Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. Mun ji bayanai daga bakin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi dangane da fatawa da yake bayarwa akan ainihin karhancin azumin sitta Shawwal da kuma irin hujjojin da ya bayar. To kazalika mun karkata kuma wurin ɗaya daga cikin malaman da suke ganin cewa alal haƙiƙa shi Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi kaman bayanan da yake yi bisa kuskure ne, kuma shi wanda za ku ji bayanan shi yanzu ya kawo dalilansa da kuma ainihin bayanansa inda yake ganin cewa wancan magana akwai kurakurai a ciki da makamantan. Saboda haka ku biyo mu ku ji irin bayanin da ainihin ya mana a cikin hirar da muka yi da shi, wato Sheikh Umar Kwanan Mai Shayi da ke nan jihar Kaduna.
Tambayar da kai abu ne wanda shike ba ɓoyayye ba. Hadisai sun gabata kuma waɗanda suke da inganci bisa ga tabbatarwa cewa waɗannan masu ruwaya sun ruwaito wannan hadisai ne a bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shari'a ta kwaɗaitar ga abin da ya shafi watan yin azumi a cikin kwanaki waɗanda ba na Ramadana ba. Sannan kuma bayan gama watan Ramadana, addinin Musulunci ya kwaɗaitar da musulmi su yi wani azumin da ake kiransa sitta Shawwal. Kuma ana son shi wannan sitta Shawwal a jera shi ne bayan an gama azumin watan Ramadan. Akwai hadisi wanda aka ruwaito, kuma wanda ya ruwaito hadisin shine wanda manzon Allah ya sauka gidansa lokacin da ya bar Makka zuwa Madina. Shine Abi Ayyub al-Ansari, wanda yake a zaunannen Madina, kuma wanda ya karɓi bakuncin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamud dahari. Ya ce duk mutumin da Annabi ya ce duk mutumin da ya azumci Ramadana sannan ya jera kwanaki guda shida, to ya zan kamar wanda ya azumin shekara. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai Fathul Bari ya hitar da shi, kuma bayan shi akwai waɗanda suka hitar da wannan hadisi. Farko akwai Muslim, wanda mai ruwaya ne daga cikin manya-manyan littattafai na hadisai, kuma yana da namba ta 1164. Sannan Abu Dawud ya hitar da wannan hadisi, wanda yake da namba ta 2433. Sannan Turmudi ya hitar da wannan hadisi shi ma a cikin littafinsa Turmudi, wanda shi kuma yana da namba ta 759. Sannan Nisa'i ya fitar da wannan hadisi shi ma a cikin littafinsa wanda ake kira Kubura, kuma mai namba 2862.
To a karan makalla, saboda yanayin lokacin kuma bayanan namu suna da tsawo.
Na'am.
Akwai wanda suke ganin cewa hadisan nan duk wanda aka kawo suna da rauni saboda ba su dace da sunna ba. To shine muke so to meye sunna kuma meye hadisi to?
To alhamdulillahi, kamar yadda bayani yake gabata, bari mu ƙara hadisi guda ɗaya.
Na'am.
In ya so daga nan sai mu yi bayani. Duk waɗannan hadisan na gaya maka lambobin littattafan da an yarda da su a cikin masu watan ruwaya ta hadisan manzon Allah da kuma waɗanda suka rubuta wannan ruwayoyi, dukkansu babu wanda yake ɓoye, shi yasa ne jero maka su.
sallallahu alaihi
Shi wannan Abu Ayyub al-Ansari mutumin Madina ne, sahabi ne na manzon Allah. Sannan akwai hadisin Saubana, shi kuma bararren bawa ne na manzon Allah.
Na'am.
Shi ma ya ce Annabi ya ce man sama Ramadana, wanda ya azumci watan Ramadana, to ya ce kuma ya bi watan da kwanaki guda shida, shi ma watan ya kammala cikakkiyar shekara, ma'ana ladar da ake samu, domin kowane wata a kowane kwana idan ka lissafa kwana guda shida ne.
Manufar duk wanda ya zo da aiki na lada guda ɗaya yana da 10 irin ta. To in ka lissafa zai baka kwana 60. Idan ka ɗauko shi kuma wancan watan Ramadana kan lissafa shi, zai baka wata 10. Kaga in ka kammala shekara guda ɗaya. To abinda ake nufi, waɗannan hadisai hadisai ne waɗanda suke ingantattu ga waɗanda suke su sun yarda da wannan sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma cewa hadisi maudu'i ne, ma'ana da ifi ne, wannan ba shi bane cikakkiyar hujja, domin in ka lura duka azumuntin da ake yi, duka azumin da ake na nafilfili, idan ka bi ruwaya hadisan zaka ji kowa yana cewa wannan ya raunana wannan hadisi, hatta da wanda ake yi na watannin hajji, watanni waɗanda suke masu daraja guda huɗu, dukkansu zaka ji ruwayarsu an ce hadisai ne da ifai. Amma dukkansu malaman mazhaba sun yadda da ingancin waɗannan hadisan, kamar yadda malamai waɗanda suke marubuta hadisai sun tabbatar da haka. Farkon wanda ya fara rubuta hadisi shine Imamu Malik, wanda ya rubuta littafinsa Muwaɗɗa Malik. A cikin rubutun da ya yi, abinda ake ta kai da muƙaddama a kansa, malaman mazhaba guda huɗu muke da su waɗanda suka sun shahara. Akwai Imam Malik, akwai Abu Hanifa, akwai Imamu Shafi'i, sannan akwai Imamu Ahmad. Dukkansu manya-manya ne a cikin mazhabobin da ake biye da su. Ƙarshe wanda suka tafi da cewa wannan azumi sunna ne, akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Ahmad, wanda shi ake kira ma'abucin sanin sunna ta manzon Allah. To sannan Imamu Maliki da Imamu Abu Hanifa su ne waɗanda suka tafi da tunanin karhancin wannan watan yin azumin.
Me yasa suka karanta shi?
So abinda suka karhanta, kamar yadda maganganu suka biyo, cewa su ba su ga magabata sun yi ba. Musamman shi Imam Malik ya ce bai ga manya-manyan malamai suna yi ba na Madina. Saboda haka kuma su mutanen Madina ɗin nan, abin da yasa ba sa yi, ya ce suna tsoron kada a riskar da shi a cikin watan Ramadana. Sannan kuma suna jin tsoron kada wannan azumi ya zama bid'a. Ina so ka fahimta, shi Imam Maliki ba shi ba ke yake wannan magana. Yana ba da labari ne cewa abin da yasa bai ga mutanen Madina suna yi ba, sannan kuma yana tsoron jahilai su haɗa shi da watan Ramadana. To akwai maganar da ya yi shi Imam Maliki, yake cewa an samu cikin ɗalibansa sun tabbatar da cewa yana yin wannan azumin, saboda a duk babu wata wanda ya tsayu face sai Imam Maliki ya azumci wannan watan, ya Allah ko ya kwana 3 ko kuma ya fiye da kwana 3. Wannan kuma an tabbatar da cewa daga cikin manyan-manyan ɗalibansa sun tabbatar da yana yi. Akwai wanda ya yi littafin da ake kira Mudawwana. Shi ɗalibi ne na Imamu Maliki, wanda kuma ana kiransa, asalin wanda ya fara wannan rubutu shine Al-Asadi. To Al-Asadi ya yi rubutunsa, ƙarshe ya haɗu da wani ɗalibin Imamu, watan Imam Malik, shine Ibn Qasim, wanda zaunanne ne ɗan Misira. Lokacin da ya gan shi, ya nuna masa rubutun da ya bayan kafin bayan dawowarsa ya samu Imam Malik ya rasu, da bai bin masabin Malikiya. Shi wanda ya fara rubuta littafin Mudawwana. Ƙarshe kuma ya ce to tun da bai samu Imam Maliki ba akan ci gaba da tambayoyin wannan littafi da yake son ya rubuta Mudawwana, to ya yarda zai koma mashabar Imam Maliki. Sai ya bar mashabar da ya karanta, ita ce tasu Abu Hanifa da kuma ta Aba Yusuf da kuma ta Imamu Shaibani. Sai ya koma garinsa Magrib. Daga Magrib ne ya haɗu da wani malami, almajiri ne babba na shi Imam Maliki, ana kiransa Sahanun. Daga ƙarshe shi Sahanun shi ci gaba da ɗauko wannan littafin, ya haɗu da Ibn Abu, watan Ibn Qasim, wanda shine babban ɗalibi na Imam Malik, kuma ya same shi mutum ne mai tsananin watan biyayya, kuma mutum ne mai ladabi. Sai ya zo ya nuna mai wannan rubutun. Daga ƙarshe sai ya ci gaba da tambayarsa akan matsaloli na Imam Maliki. To nan ina son ɗan ɗauko maka hatta da ita Mudawwana wadda ake jingina ta ga Imam Maliki, wanda kuma babban ɗalibinsa ya rubuta, Sahanun. So ya tabbatar da cewa Imamu Maliki ya yi wannan azumin, amma kuma lokacin da ya ce malaman Madina sun karhanta, sai ce tsoron kada jahilai su haɗa shi da Watan azumin Ramadana. Saboda da zarar an gama zaka ga kowa yana ƙoƙarin yi wannan azumin.
yayi wannan
To jin tsoron haka shi yasa sai ya ce to ya dakata, amma a ɓoye yana yi. Kuma irin wannan maganganu, akwai maganar layya wadda Sayyidina Umar, hadisi ya gabata cewa baya son ya yi layya domin kada makwabta su gani, waɗanda ba su da hali su ma su ce za su yi layya, amma bai hana.